أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Wa iz qala Musa, tana lokacin da Annabi Musa ya faɗa li qaumihi ga mutanansa, ya ce da su inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Ubangiji yana umarnan ku ku je ku yanka saniya, saniya kowace iri, fara, baka, doguwa, gajeriya, kowace iri. Qalu, sai suka ce atattakhizuna huzwa, yanzu kuma izgile zaka yi mana ma, wargi kake da mu, mu yanka saniya, me da ita? Kala, sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahiliyin, ina neman tsarin Allah in kasance cikin jahilai. Wato in yi muku wargi ko izgili ya zama jahilci kenan, bai dace in yi wannan ba. Qalu, sai suka ce da shi to ud'u lana rabbaka, roka mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wace iri ce saniyar ta fuskar shekarunta, mai yawan shekaru ko mai ƙananan shekaru. Kala, sai ya ce da su innahu yaqulu, Allah ya ce a faɗa muku innaha baqaratun la faridun wala bikr, saniya ce wadda take la faridun, ba babba ba mai yawan shekaru, wala bikrun, ba kuma budurwar saniya ba. An gane ko? Awanun baina zalika, tsaka tsakiya, ita ba babba ba, ita ba karama ba. Kaga sun jawo wa kansu. Da aka ce ku yanka saniya, ku je kowace mana ku yanka, da duk wanda suka nema suka yanka shikenan sun sauke nauyin. Amma da suka ce wai ayi bayani, yan neman tsaka tsakiyar saniya ai yana da wahala. Faf'alu ma tu'marun, ku yi maza ku je ku aikata abin da aka ce ku. Sai suka ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu, sai suka ce ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma launuha, menene launinta, fara ko baka. Wai can bayan sun tambayi shekaru, yanzu kuma launi suke tambaya. Qala, sai ya ce innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha bakaratun safra, saniya ce wadda take ruwan ɗorawa, yalo. Yanzu a taɓa ganin yalon saniya a cikin kaga aiki ya same su. Faqi'un launuha, launinta yana fatsi fatsi, wato launinta kamar yana ɗaukan ido kenan, shine faqi'. Tasurrun nazirin, tana faranta ran wanda suka kalle ta. Ko yanzu kan yalo din saniya ta wuce a nan za ta sha kallo, shine tasurrun nazirina. Qalu du lana rabbaka yubayyin lana mahi, suka ce mun ji ta fuskar launi, roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana wace iri ce kuma, shi irin wadda ake an daure ta a gida ko da take zuwa kiwo da kanta, wadda ake noma da ita ko da ba a noma da ita. Innal baqara tashabaha alaina, mu kan shanu sun sha bamban aurin mu, sun rikitar da mu, sai mu rasa wacce ake nufi, sun rikitar da mu, shine tashabaha alaina, wa inna insha Allah lamutadun, amma dai in Allah da za mu shiryu zuwa ga gane wadda ake so mu nema din. Sai ce
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, sai ce da su innahu yaqulu, Ubangiji ya ce a shaida muku innaha baqaratun, ita fa wata irin saniya ce da la zalulun tusirul arda, ba horarriya da aka horar da ita ba take noma ƙasa, wala taskil harsa, sannan kuma ba ta shayar da shuka, ba wanda ake ban ruwa da ita bace ba, musallamatu, lafiyayya ce, la shiya tafiha, babu wani launi tattare da ita wanda ba nata ba. Domin saniyar da ake jan ruwa da ita ko ake ɗaura mata galma ta yi noma ko wanda ake sa ta yi aiki, sai ka samu kanta ta tare da ita, to wannan lashi ya tafiha. Kalu, sai suka ce al'ana ji ta bil haqqi, yanzu ka faɗi gaskiya. Ka ji fa annabin Allah ne, wai da tan ko me ya faɗa? Al'ana ji ta bil haqqi. Fa zabahuha, sai suka je suka nemo ta suka yanka, wa ma kadu yaf'alun, Da kyar suka aikata, shine wa baka ya fa'aluna, domin da kyar suka same ta. Sun same ta wannan saniyar mai wannan siffar a wurin wani mutum ɗaya, ita kaɗai ce, banda ita ba su sake ganin irin ta ba. Shi kuma ya ce in kuna son farashin ta za ku saya, a yanka ta, a feɗe ta, adadin zinarin da ya cika fatar ta shine kuɗin ta. Kuma sun zo da shi jafa'i kenan, ba jafa'i. Shaddadu fa shaddada Allahu alaihi. Suka je aka nema aka rasa, dole sai wurin shi, dole a bisa ga wannan tsarin aka yi. To abin ya faru ne kamar yadda ruwaya ta tabbata ingantacciya daga a cikin littafin tafsirai, kamar daga Abdullahi dan Abbas da waɗansu malaman tafsiri cikin magabata. Wani ne ya kashe ɗan uwansa dan ya ci gadansa. Da ya kashe ɗan uwansa dan ya ci gadansa, sai ya ɗauki gawarsa kuma ya je ya ajiye a ƙofar wani gida. Kaga za a zargi masu gidan cewa su suka kashe. Da safe sai waɗannan masu gida suka ga gawa a ƙofar gidansu, su kuma waɗancan sun ga an kashe musu dan uwa. Dangin wanda aka kashe suka ce ko kashe mana, su kuma suka ce ba mu ba ne. Suka zo za su yaƙi juna, su kashe juna. Sai dattijan cikin suka ce dan me za ku kashe juna, ga annabin Allah tare da ku, mu je wajen Annabi Musa mu tambaye shi ya mana fatawa, yaya za mu gane wanda ya kisa, dan kar mu zo mu kashe junan mu a banza. To da suka je sai Allah ya masa wahayin cewa ka ce in suna so su gane ga yadda za su je su samu saniya su yanka, in sun yanka ta, idan sun feɗe ta, su ɗauki wani sashi na jikin saniyar su daki wannan mataccen da su, zai tashi yayi bayanin wane ne ya kashe shi. Abin da fa kawai ya faru kenan. To aka ce ku je ku yanka saniya, lokacin da duk saniyar da suka je suka kama shi kenan. Amma sai suka zo mahiya, aka ce la fardun wala bikir, ma launuha safra'u faqi launuha, ma hiya innal baqara tashabaha alaina, aka ce la zalun tusrul arda wala tuzkil harsa musallamatun. Kaga da suka jawo kansu wannan wahala, har suka zo kuma farashin saniyar ma ya zo gagare su. To shine da suka same ta da kyar suka kama suka yanka. To shine sai Allah ya ce
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى.